السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, wannan ba ƙaramin ni'ima ce da rahama ba ta Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah mun gode ma, Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka cika zuciyoyinmu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, muna ci gaba da tarihinmu na Isra'i da Mi'iraji na Annabi alaihi salatu wassalam. Idan ‘yan uwa suna tare da mu, an ji Isra'i tun daga Baitullahil Haram izuwa Baitul Maqdisi, daga Baitul Maqdisi izuwa sama ta ɗaya, daga sama ta ɗaya izuwa sama ta biyu, izuwa sama ta uku, daga nan izuwa sama ta huɗu, ta biyar, har muka je izuwa sama ta shida. Kuma a yanzu idan Allah subhanahu ta'ala ya yarda, za mu shiga izuwa sama ta bakwai. An ji yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance a samman da suka gabata. To yanzu ma a sama ta bakwai za mu shiga mu ga yaya Annabi ya kasance a sama ta bakwai alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana, ya ce, daga sama ta shida mala'ika Jibril sai ya rungume ni, sai muka ɗaga, sai muka je zuwa sama ta bakwai. Muna zuwa sama ta bakwai, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, mala'ika Jibril sai ya ƙwanƙwasa ƙofa. Mala'iku suka ce, wane ne? Sai ya ce, mala'ika Jibril ne. Wa ke tare da kai? Sai ya ce, Annabi Muhammadu ne alaihi salatu wassalam. Suka ce, shin an aika masa ya zo ne? Mala'ika Jibril ya ce, ƙwarai, Allah ya aika masa ya zo. Mala'iku suka ce, marhaban bika wa man ma'aka, lale maraba da kai da wanda ke tare da kai. Ai sai suka buɗe mana ƙofa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, sai muka shiga zuwa sama ta bakwai. Annabi ya ce, muna shiga sama ta bakwai, abin mamaki, sai na ji ta yi shuru, ta kawaita. Annabi ya ce, ban ji ƙarar alƙalami, motsin alƙalami ba. A ina? A sama ta bakwai. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ina gaba kaɗan, ai sai na ga wata rundunar mala'iku. Aƙalla mala'ikun nan za su kai kimanin su 70,000. Annabi ya ce, ya mala'ika Jibril, waɗannan wasu rundunar mala'iku ne? Sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, waɗannan mala'iku ai su ne ainihin rauhaniyuna, matsa kusa da su kai musu sallama. Annabi sai ya matsa kusa da su, Annabi ya musu sallama. Bayan Annabi ya musu sallama, sai suka dawo da Annabi sallama, suka ce, kai farin ciki ya Ahmad, duk alkhairi yana tare da kai, kai da al'ummarka. Annabi ya ce, godiya da yabo su tabbata ga sarki Allah.
Annabi alaihi salatu wassalam yana matsa gaba kaɗan, ai sai ya ga wani dattijo mai daddaɗin gani, mai kamala, mai jamala, mai haiba, mai baha'i. Annabi ya ce, ya mala'ika Jibril, wannan wani dattijo ne haka, gashi akan kujera ta haske, ya jingina bayansa da Baitul Ma'mur. Ai sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan ai babanka ne Annabi Adam, matsa kusa da shi kai masa sallama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, sai na matsa kusa da shi, sai na yi masa sallama, sai ya amsa sallama, ya dawo min da sallama, ya ce, lale maraba da ɗa nagari, lale maraba da ɗa salihi. Annabi ya ce, na ga Annabi Adam ya taya ni munna, ya taya ni farin ciki, ya ce, ya ma'aikin Allah, kai farin ciki, kai murna, duk alkhairi ya tabbata a gare ka, kai da al'ummarka. Annabi ya ce, dukkan godiya da yabo su tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Ai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ina juya gaba kaɗan, ai sai na ga Baitul Ma'mur. Shi Baitul Ma'mur wani ɗaki ne da ya yi daidai da Ka'aba, shi a sama yake, Ka'aba kuma tana ƙasa, to daidai yake da Ka'aba a sama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na ga fitulu a jikin wannan ɗakin, ɗuma-ɗuma, manya-manya. Annabi ya ce, wasu fitulun na ɗanyen lu'ulu'u ne, wasu fitilun kuma na zubar daji ne, wasu ga su nan fitilu ne masu haske. Ai Annabi alaihi salatu wasalam sai ce, ya Jibril, nan muka zo? Ai sai mala'ika Jibril ya ce, a'a, ai nan shine Baitul Ma'mur. Ya ma'aikin Allah, kewaye ɗakin. Annabi alaihi salatu wasalam ya kewaye ɗakin tare da mala'ikun da suke ɗawafin wannan ɗakin Baitul Ma'mur. Annabi ya ce, na kewaya ɗaya, na kewaya biyu, na kewaya uku, sai da na yi ɗawafi sau bakwai. Annabi sai ya tsaya, ya tsayar da ɗaya daga cikin mala'iku. Ya ce, ya kai wannan mala'ika, mala'iku nawa ne suke kewaye wannan ɗakin na Baitul Ma'mur? Sai ce, waɗannan mala'ikun da suke kewayawa a kullum ta Allah, mala'iku dubu so dubu ne. A 70 su ne suke kewaye wannan ɗakin. Idan suka kewaya, idan suka wuce, ba su za su dawo ba, wata rundunar mala'ikun ce za ta zo ta kewaya ta wuce. Haka za a yi ta ta yi har a tashi alƙiyama. Mala'iku suna nan danƙam, wasu ma ba za su samu damar kewaye ɗakin Baitul Ma'mur ba saboda yawan mala'ikun. Annabi ya ce, gaskiya ne. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya sallama da su. Annabi sai suka ci gaba da tafiya da mala'ika Jibril. Suna tafiya, Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai ga mala'ika Jibril ya ratse wata hanya. Sai Annabi ya ce, ya Jibril, ya na ga ka hanyar mu, amma na ga ka ɗauki hanya? Ya ce, ya ma'aikin Allah, ai nan wajen da ka gani nan ne mustawan, mala'iku ba sa zuwa wajen. Annabi ya ce, to ya Jibril, ni zan iya zuwa? Jibril ya ce, to ya ma'aikin Allah, ni dai ba zan ce ka je ba, kuma ba zan ce kar ka je ba, amma dai ba a zuwa wajen, ni ma Jibril ban taɓa zuwa ba. Annabi ya ce, to ya Jibril, ai ina so idan na koma duniya, duk abin da aka tambayan a dangane da ƙudurar Allah da malakutan Allah a sama, to na ba da labarinsu. Annabi ya ce, Jibril ya ce, gaskiya ne. Ai Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai ya nufi wannan mustawan ɗin. Ai Annabi yana zuwa, yana taka wani waje, ai wajen kawai sai ya buɗe, sai ya hankace, ya yaye. Annabi sai kawai sai sulmiya zuwa ciki. Ai Annabi yana shiga, ai mala'ika Jibril kawai sai ya ga baya ganin Annabi gaba ɗaya. Ai Jibril ya shiru ta kawai sai ga ma'aikin Allah ya fito, haka wani abu ya taho da Annabi ya ɗago shi sama. Ai Annabi yana fitowa, yanayin launin jikin Annabi ya canza.
Sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, me ka gani a wajen? Mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, ya Jibril, annabi ya ce, ya mala'ika Jibril, na ga abin da zato ko iyakancewa ko tunani ko kwatance ko lissafi bai isa ya siffanta yadda yanayin wajen yake ba. Ai wajen yadda yake kawai haka yake. Ya Jibril, ka san menene a wajen? Mala'ika Jibril ya ce, a'a ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce, to nan ne sirrin ya hayyu ya ƙayyamu. Ma'ana a nan sirrin ya hayyu ya ƙayyamu yake. Annabi mala'ika Jibril ya ce gaskiya ne. To ai mala'ika Jibril kawai sai suka tafi da annabi alaihi salatu wassalam, ba inda suka tsaya sai izuwa alkursiyun Allah. Wannan alkursiyin da Allah ya ce wasi'a kursiyi samawati wal ard, to ita wannan kursiyin, to annabi alaihi salatu wassalam sai suka je nan. Annabi ya ce, na ga alkursiyin Allah, girmanta da faɗinta, da za ka ɗauki duniya so 70 ka ɗora ta a kan alkursiyin Allah, to zai yi tamkar ka nome duniya baki ɗaya. Idan ka noma wannan duniyar, ka ɗauki ƙwayar alkama ka ajiye ta a sararin duniya, ka samu wanda ya fi kowa iya kwatance da lissafi, ka ce yaya duniyan nan ta ninka ƙwayar alkaman nan, yaya zai gaya ma? Ai zai ce wannan lissafin babu kwatance, babu iyaka. To haka duniya 70 za ta kasance a kan alkursiyin Allah. Shi yasa Allah ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Ai ita wannan alkursiyin ta Allah, Allah ya ce ta yalwaci ƙasai bakwai, ta yalwaci sammai bakwai baki ɗaya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce daga alkursiyin Allah sai muka ɗaga, sai muka je zuwa al'arshin Allah. Daga al'arshin Allah sai muka ɗaga, sai muka je zuwa Sidratul Muntaha. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, nan Sidratul Muntaha nan ne gidana. Ya ma'aikin Allah, idan ka ga bana nan, to Allah ne ya aike ni. Ai mala'ika Jibril yana taɓa wani waje, ai Sidratul Muntaha kawai sai ta hankace, sai ta yaye. Annabi ya leƙa ya ga Sidratul Muntaha. Annabi ya ce faɗinta da za a ɗauki duniya 70 ita ma a sa a Sidratul Muntaha za ta ɓace ne baki ɗayanta. Duniyan nan fa gabas, yamma, kudu da arewa a ɗauke ta so 70 a sa a cikin Sidratul Muntaha za ta ɓace baki ɗaya. Annabi ya ce ainihin ‘'ya'yanta na lu'ulu'i ne, ganyenta na azurfa ne. Ita wannan Sidratul Muntaha itaciya ce. Mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, idan ainihin mala'ika ya taho daga saman saman Sidratul Muntaha, idan ya zo nan Sidratul Muntaha bai isa ya keta ta kuma ya ƙasanta ba. Idan ya taho daga ƙasan ƙasan Sidratul Muntaha, in ya je nan Sidratul Muntaha bai isa ya keta ba kuma ya yi saman saman Sidratul Muntaha ba. Annabi ya ce gaskiya ne. Ai mala'ika Jibril kawai suka ci gaba da tafiya da annabi. Mala'ika Jibril yana tafiya akan gwalagwalan jikinsa takas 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 takas. Ai ana zuwa ƙarshen Sidratul Muntaha, ai mala'ika Jibril kawai sai ya ɗauke ɗau. Ai annabi alaihi salatu wasalam ya yi gaba, sai ga mala'ika Jibril a baya. Annabi ya waigo ya ce, ya mala'ika Jibril, ya ka tsaya a nan? A nan ne ɗan uwa yake rabuwa da ɗan uwansa, masoyi yake rabuwa da masoyinsa, aboki ke rabuwa da abokinsa, badaɗi ke rabuwa da badaɗinsa. Annabi sai ya ɗauki hannayensa kawai sai ya ɗora a kan fuskarsa shi manzon Allah. Sai mala'ika Jibril ya ce, a'a ya ma'aikin Allah, kada ka yi fushi, kada ranka ya ɓaci ya ma'aikin Allah.
Ubangijin da ya sa aka ɗauko ka daga duniya aka kawo ka nan, shi zai aiko a tafi da kai. Annabi ya ce, gaskiya ne, ya mala'ika Jibril, ƙaraso nan inda nake. Mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, wa ma minna illa walahu maqamun ma'alum. Babu wani ɗaya daga cikin mala'iku face akwai maƙaminsa wanda Allah ya masa. Lau tajawaza maqamahu la tarqa bin nur, da zai ƙetare muƙamin da Allah ya masa, to da ya ƙone da hasken mala'ikun da suke wajen baki ɗaya. Saboda wasu mala'iku Allah ya tanada, ya ba su wani haske, duk mala'ikan da ya keta wannan muƙaminsa, to za su ƙona shi da wannan haske ne. Ai, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Jibril, a alfarmata a wajen sarki Allahu, ƙaraso nan inda nake. Mala'ika Jibril ya san tabbas annabi yana da alfarma a wajen Allah. Ai, mala'ika Jibril kawai sai ya taho, yana towa sai da ya zo nan inda annabi alaihi salatu wassalam yake. Yana zuwa Jibril ya kalli dama, ya kalli hagu. Mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, tun da nake ban taɓa zuwa nan inda nake, inda na zo yanzu ba. Lalle annabi, kana da alfarma a wajen Allah subhanahu ta'ala. Annabi ya ce, gaskiya ne, ya Jibril, zo mu ci gaba da tafiya. Mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, ka yi haƙuri, inda fa za ka je fa wani mutum ko mala'ika ko aljani bai taɓa zuwa wajen ba. Ka yi haƙuri ya ma'aikin Allah, Ubangiji zai aiko a tafi da kai. Ai, mala'ika Jibril, annabi ya ce, to koma. Sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, yaya za a yi na koma ga waɗannan mala'iku? Sai annabi ya ce, ka koma idanka, idona a kanka. Ai, mala'ika Jibril haka ya dawo, ya zo nan muƙaminsa inda Allah ya masa. Ai, annabi alaihi salatu wassalam yana tsaye a nan, sai ga wasu mala'iku guda huɗu, a tare da su akwai shimfiɗa guda ɗaya. Suna zuwa suka ce, suka shimfiɗe ta gaban annabi, suka ce, ya Ahmad, hau kan wannan shimfiɗar. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, sai na hau kai, sai na daidaita. Bayan na daidaita, waɗannan mala'iku suka ɗaga, ba inda suka ajiye ni sai izuwa wani hijabi na ruwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na ga ruwa iri-iri, kala-kala, na ga daskararre, na ga narkakke, na ga mai gudu, na ga tsayayye a tsaye kawai yake dam. Annabi alaihi salatu wassalam kawai ya ce, sai na ajiye goshina, na ce, ya giyasul mustagisi, wa ya ilahil alamin, wa ya rabbul arshil azim. Ya Ubangiji, ni bawanka ne. Ya Ubangiji, duk mala'ikan da yake a wajen nan, Allah ka yassare mun shi, na yi magana da shi. Ai, sai ga wani zabgegen mala'ika, sankacece, ai kawai ya fito daga cikin wannan ruwa, yana cewa, ya Muhammadu, ya Ahmadu, ilayya aqbil, ya Muhammad, ya Ahmad, fuskanto izuwa gare ni. Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai na fuskance shi, ina zuwa muka haɗu da shi. Annabi sai ya ce, ya kai wannan mala'ika, a cikin mala'ikun Allah, wane ne kai? Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ai ni ne mala'ika Mika'il. Annabi ya ce, ya Mika'il, sa'altuka billahi lullahi ilallahi, zan tambaye ka dan Allah, dan girman Allah, ka gaya mun saboda Allah. Ya ce, ya ma'aikin Allah, ka tambaye duk abin da za ka tambaya, ni kuma zan baka amsa. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya Mika'il, me yasa Allah ya ce da Jibril Jibril? Me yasa Allah ya ce da Mika'il Mika'il? Me yasa Allah ya ce da Maliku Maliku? Me yasa Allah ya ce da Azra'il Azra'ilu? Me yasa Allah ya ce da Israfil Israfil? Me yasa Allah ya ce da Durwanu Durwanu? Me yasa Allah ya ce da Raqibu Raqibu?
Me yasa Allah ya ce da Atidu Atidu? Me yasa Allah ya ce da Munkaru Munkarin, Nakiru Nakiru? Sai ce, ya ma'aikin Allah, Allah subhanahu wata'ala ya kira mala'ika Jibril